أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 5 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 48 a tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi daga kan aya ta 67.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, kuma ka tuna lokacin da annabi Musa ya ce wa mutanensa banu Isra'il, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, lalle Allah yana umartar ku da ku yanka wata saniya. Qalu atattakhiduna huzua, suka ce yanzu zaka riƙe mu ababan izgili. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ya ce ina neman Allah ya tsare ni daga kasancewa cikin jahilai. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, suka ce ka roƙa mana ubangijinka yayi mana bayanin ko ya bayyana mana wace irin saniya ce ita. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun, ya ce lalle shi Allah yana cewa ita wata saniya ce, la faridun ba tsohuwa ba, wala bikrun ba kuma budurwa ba, awanun baina zalika, tsaka-tsaki tsakanin haka, faf'alu ma tu'marun, dan haka ku aikata abin da ake umarta ku da shi. Wannan kissa kamar yadda za mu ji ta ko za mu karanta ta mu ji tafsirinta, Kissa ce wacce take yar gajeriya, amma ta ɓangarori da dama akwai ababen dubawa a cikinta. Kissa ce wacce take nuna ɗabi'a da halayya ta Bayahudi, take nuna iko da ƙudura ta Ubangiji, take nuna haƙiƙanin yadda Allah ta'ala yake tashin matacce bayan mutuwarsa, da kuma yadda ɗabi'ar mutuwa da rayuwa take a wajen Allah. A cikin wannan 'yar gajeriyar kissa za mu ga ɗabi'a da halayya irin ta Banu Isra'ila ta fito ɓaro-ɓaro, ta fito a fili. Za mu ga yadda alaƙar waɗannan mutane, wato Yahudu, alaƙarsu ta zama ta lalace tsakaninsu da Allah, yadda zukatansu suka zama ba su da alaƙa, alaƙar da take tsakanin zukatansu da imani da gaibi da dogaro ga Allah da shirin da suke da shi na su karɓi umarnin annabawansu, wannan alaƙa ta zama alaƙa ce mai rauni, alaƙa ce ma da babu ita. Sannan kuma wannan ƙissar ta nuna mana irin yadda suke da daƙirewa da jan jiki da jinkiri wajen su ga sun ansa kiran Ubangiji ta'ala ko kuma kiran manzanninsu da suke yi musu, da kuma yadda suke neman uzuri da hanzari, suna neman hanyoyin da za su bi su ga cewa sun kauce wa dukkan wani umarni da ya fito daga annabin Allah wanda Allah ta'ala ya aiko musu, shine Annabi Musa alaihi salam, da kuma irin yadda zukatansu suka bushe, da kuma yadda suke da tsageranci da rashin kunya da faɗar abin da duk ya zo musu bakinsu. Wannan ƙissa tana nuna mana ɗabi'ar Bayahudi, ɗabi'ar rashin ganin girman annabawan Allah da rashin ladabi ga annabawan Allah da jafa'i da mummunar magana da baƙar magana ga annabawan Allah. Da kuma wannan kissa tana nuna mana har ila yau a cewa ƙin bin umarnin Allah da ƙin bin umarnin manzo sallallahu alaihi wa sallama yana sa zuciyar mai wannan ɗabi'a ta ƙeƙashi, ta bushe, tafi ma dutse bushewa da ƙeƙashewa da tsauri. Bin umarnin Allah da manzansa da ansa kiran Allah da manzansa cikin gaggawa, wannan shi ke sa zuciya ta yi laushi, shi ke sa zuciya ta zamo mai da'a, mai biyayya ga Allah. Yayin da ya kasance mutum yana watsi da umarnin Allah da koyarwar annabin Allah, to babu shakka zai zama bakinsa ma komai zai iya faɗa, kuma zai zama mai rashin ladabi ga annabawan Allah da masoya Allah da dukkan wani abin da yake da alaƙa da addinin Allah. Zai zamo wato tsagera marar kunya, komai ma zai iya faɗa. Allah ta'ala ya gaya mana yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, lalle Allah yana umarta ku ku yanka wata saniya. Wannan a wajen karatu wannan ayar ake fara karantawa, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Amma a wajen ma'ana abin da zai zo a ayar can gaba, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, wato ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai kuma kuke ta rigima, kuna ta jifan juna da tuhuma a tsakaninku akan kashe wannan rai. Wannan shine farkon kissar, amma a tilawa shi yake zuwa daga ƙarshe. Farko ana farawa da maganar umarnin Annabi Musa alaihi salam, umarnin Allah ta harshen Annabi Musa alaihi salam ga Banu Isra'ila da cewa su yanka saniya. Wannan shine abin da ake farawa da shi, amma kuma a ma'ana shine abin da ya zo da ƙarshe. Irin wannan akwai shi a cikin Alƙur'ani, a gabatar da abin da a ma'ana shine zai zo daga ƙarshe, sannan a jinkirta wanda zai zo daga farko, kamar yadda Allah ta'ala a cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salam, bayan Allah ta'ala ya ambaci dufana da kuma yadda Ubangiji ta'ala ya sako ruwan dufana ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ce lokacin da wato hatta idza Ja'a amruna, har lokacin da al'amarinmu ya zo, shine azabar Allah. Allah ta'ala ya aiko azabarsa ga mutanen Annabi Nuhu. Wa farat tannur, tanderu ya kece da ruwa. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, muka ce daga kowane jinsi na halitta ka ɗauki mace da namiji, wa ahlaka, ka kwashi iyalanka su ma ka sa su cikin wato wannan jirgin ruwa, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda maganar Allah ta riga ta tabbata a kansa cewa wannan ba zai yi imani ba. Wa ma amana ma'ahu wa man aman, da waɗanda duk suka yi imani da kai, Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, babu waɗanda suka yi imani da shi a lokacin sai 'yan mutane kaɗan. Kaga anan Allah ta'ala yana gaya mana cewa al'amarin Allah ya zo shine lokacin da tanderu ya kece da ruwa, sama ta kece da ruwa, dufa ne ya sauka ya game duniya. Sai Allah ta'ala kuma ya ce wa qalar kabu fiha bismillah mujriha wa mursaha, mujriha wa mursaha. Wanda wannan maganar ita ce kamar a farko, tunda wajen shiga jirgin a lokacin ne aka ce su ce bismillah majriha wa mursaha, wajen shiga jirgin su ambaci sunan Allah, wanda shine yake gudanar da wannan jirgin ruwa kuma shine yake dakatar da shi ya tsayar da shi lokacin da ya zo tsayawa. Amma sai aka jinkirta faɗar wannan, sai aka kawo maganar ruwa ya kece, tangero ya kece da ruwa. Wannan kecewar ruwa ta biyo bayan sun shiga jirgin, wato ta biyo bayan shigar su jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. Haka nan a farkon suratul Kahfi Allah ta'ala na ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Ci Allah, ga godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi shine alqur'ani, ya saukar da shi ga bawansa, wa lam yaj'al lahu iwaja, bai sanya masa wata karkata ba, qayyiman wato madaidaici ko daidaitacce. Kaga daidaitacce qayyiman shine zai gabaci wa lam yaj'al lahu iwaja. Yadda maganar takadirin ta take, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja. Amma an gabatar da wa lam yaj'al lahu iwaja sannan aka ambaci qayyiman. To sun ce irin wannan yana nan a cikin alqur'ani, kuma salo ne na hatta a yanzu zaka ga marubuta labari sukan bi irin wannan salo, sai a fara gabatar maka da ƙarshen labarin, sai kuma daga ƙarshe sai a kawo maka farkon labarin. To alqur'ani shi ya zo da irin wannan salo a wasu ƙissoshi, a fara ƙaddamar maka da ƙarshen kafin a gaya maka farkon, domin a jawo hankalinka zuwa ga wani muhimmin abu wanda shine ya fi komai muhimmanci a cikin labarin. Sannan kuma wannan zai haifar maka da zaƙuwa yayin da aka fara gaya maka ƙarshen labarin baka ji farko ba, to za ka zaƙu ka ji cewa menene ya jawo wannan abu har ya faru haka. Inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, Allah yana umarta ku ku yanka saniya. Mai karatu zai san meye ya faru har Allah ya ce su yanka saniya. Sau haka zai zaƙu yana so ya ji sakamakon ko kuma abin da yake sababi wanda ya haifar da wannan umarni. Kaga akwai jan hankalin mai karatu da ya ci gaba da karatu cikin nutsuwa da taro hankalinsa domin ya kai ga wannan natija. Saboda haka Allah ta'ala ya buɗe da wannan inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Sannan kuma wajen buɗewa da wannan abu, duk da cewa da wannan umarni, duk da cewa shine ya kamata ya zo a ƙarshe, amma aka buɗe da shi don a nuna maka abin da ya jawo wato Allah ta'ala ya zargi Yahudu ko Banu Isra'ila a gurare daban-daban. Domin inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, a farkon wannan ayar zaka fara gane cewa ga abin da Yahudawa suka yi har suka jawo wa kansu hushin Allah, wanda kuma shine abin da surar take ta karantar da mutum farkonta. Ana ta gaya mana irin abubuwa na rashin dacewa da rashin mutunci da rashin kunya da Banu Isra'ila suka ta yi wa annabin Allah Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka wannan shine babban jigo wanda surar take ta bayani dangane da Banu Isra'il, tana faɗa mana irin abubuwan da suka yi na rashin ya kamata. Don haka wannan aya ta farko za mu ga a cikin wato tana cikin irin waɗannan abubuwa da suka yi na rashin ya kamata, shi yasa aka fara buɗewa da ita. Ayar ta yi maganar wata kissa ce a dunkule. Ruwayoyi da dama sun zo domin bayanin menene ya faru har Allah ta'ala ya umarci Banu Isra'ila su yanka saniya. An samu ruwayoyi daga tabi'ai daban-daban Daga cikinsu akwai Abida As-Salmani, akwai Abul Aliya, akwai As-Suddi, akwai ruwayar wasu banda waɗannan kamar Ikrima da sauransu. Za mu ga cewa ruwayoyi ne da suka zo kuma masu sassaɓa wa juna. Kowace ruwaya takan zo da wani abin da ya saɓa wa ‘'yar uwarta, ba su zo akan abu guda ba. Kowace ruwaya takan zo da wani abin da ya saɓa wa na ‘'yar uwarta. Wanda Ibnu Kathir yake cewa zahiri wanda yana nuna mana cewa wannan labarin kissar ita wannan saniya, baya ga abin da Allah ta'ala ya labarta mana a cikin Alƙur'ani, sauran ƙarin bayani an samo shi ne daga littattafan Banu Isra'il, wanda a ciki akwai abin da ya halatta mu karanta, mu ciro, mu naƙalto. Amma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kan mu gaskata, kan mu ƙaryata, sai dai abin da yake yayi daidai da abin da yake wajenmu, to wannan daman za mu gaskata shi saboda akwai shi a cikin littafin Allah ta'ala ko kuma a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma abin da ya kasance ya saba ma Alƙur'ani da sunna, shi kuma wannan za mu ƙaryata shi kai tsaye. Don haka abin da muka ruwaito daga littattafan Banu Isra'il, abin da ake kira al-Isra'iliyat, ya kasance babu wani abu a cikin Alƙur'ani ko sunna da yake gaskata wannan abu, kuma babu wani abu a cikin Alƙur'ani ko sunna da yake ƙaryata wannan abu, to ba za mu dogara da shi ba wajen tafsirin ayoyin Alƙur'ani, sai abin da ya dace da abin da yake tare da mu na Alƙur'ani ko sunnar Allahu alaihi wa sallama. A nan za mu takaita da abin karanto ruwaya guda ɗaya daga cikin ruwayoyin da aka ruwaito dangane da bayanin wannan kisa ta wannan saniya, wadda har Allah ta'ala ya labarta mana ita a cikin wannan sura, aka kuma kira surar da wannan suna, Suratul Baqara. Akwai abin da Ibnu Abi Hatim da Baihaqi, Ibnu Munzir da wasunsu suka ruwaito da kyakkyawar salsala daga Abidatu Salmani, yake cewa akwai wani mutum cikin Banu Isra'il wanda yake bakarara ne, bai taɓa haihuwa ba, amma ya tara maɗuɗuyar dukiya, kuma akwai ɗan ɗan uwansa wanda shi ne zai gaje shi idan ya mutu. Saboda haka sai shi wannan magajin nashi, wanda ba ɗansa ba ne, ɗan ɗan uwansa ne, sai ya ƙosa ya gaji wannan dukiya, sai ya kashe shi wannan ɗan uwan mahaifinsa. Sannan ya ɗau gawarsa cikin dare ya je ya yadda ta a ƙofar gidan wani mutum daga cikin wata ƙabila. Sai aka wayi gari su waccan ƙabila ta shi wanda aka kashe musu nasu suna da'awar cewa waccan ƙabila da aka samu gawar wannan mutum a ƙofar gidan ɗaya daga cikinsu su suka yi kisan, su kuma suna cewa ba su suka yi kisan ba. Aka shiga rikici, al'amari ya caɓe har kowa ya shiga ɗaukan makami, za a kaura, za a kara. Sai masu hankali daga cikinsu suka ce a'a, bai kamata mu yi faɗa ba, tare da cewa akwai manzon Allah a cikinmu, shi ne Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka sai suka zo ga Annabi Musa alaihi salam suka gaya masa gashi gashi abin da ya faru, waɗannan suna da'awar cewa an kashe musu ɗan uwa, wato ‘yan wannan ƙabila sun kashe musu ɗan uwa, su kuma suna cewa su ba su suka kashe shi ba, duk da cewa an sami gawarsa a ƙofar ɗaya daga cikin wato ‘ya'yan wannan ƙabila. Da suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam cewa ya raba musu gaddama, a fito, wato ya fito musu da wanda ya kisan, sai ya ce da su inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara, Allah yana umarta ku ku yanka saniya. Qalu atattakhiduna huzwa, sai suka ce a'a, izgili kuma za ka yi mana, mu da muka zo ka bayyana mana wanda ya kashe mana dan uwa, ka raba mana gaddama, kuma sai ka ce mu je mu yanka saniya. Sai ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman Allah ya tsare ni da in kasance cikin mutanen da suke jahilai. Da sun je sun yanka kowace saniya da suka samu, ko mun kankantarta ko mun rashin tsadarta, da ta gamsar da su. To amma sai suka tsananta wajen tambaya, Allah ya tsananta musu, har suka kai ga ita saniyar da aka umarce su su yanka, suka yanka ta. Yayin da suke neman ta suka same ta, kamar yadda ruwaya ta ce, Suka same ta a gurin wani mutum wanda ba shi da wata saniya sai wannan guda ɗaya. Shi kuma ya ce ba zai yi musu ragi ba daga abin da yake cikin fatar ita wannan saniya na zinare in an feɗe ta. Wato a feɗe ta a cika masa fatar ta da zinare, wannan shi ne kuɗinta. Saboda haka suka yi cirko-cirko kamar ba za su yi ba, to amma fa in ba a yi ba rigima ce za ta ci gaba. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. Suka yanka kamar ba za su yi ba, kamar ba za su yanka ba. To shi ne aka ce da su faqul nadribuhu bi ba'dihha, ce ku daki wannan gawar mamacin da wani ɓangare na ita wannan saniya. Suka dake shi ya tashi, aka tambaye shi waye ya kashe ka, ya ce ɗan uwansa ne ya kashe shi. Sannan ya koma ya faɗi matacce. Don haka shi wannan da ya yi wannan kisan, saboda ya zaƙu ya gaje dukiyar, ya rasa wannan gado. Tun daga lokacin ba su sake ba da gado ba ga wani wanda ya yi kisa. Wannan ita ce kisar da Abu Abidatu Salmani ya ruwaito mana, ba wai ya jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, bai ma jingina ta zuwa ga wani sahabi ba, dan shi tabi'i ne. To haka nan duk kisoshin da aka ruwaito irin wannan ne, zaka samu cewa magana ce ta wani tabi'i wacce take nuna cewa sun ɗauko wannan ne daga littattafan Banu Isra'il. Idan muka koma ga lafazin kissar kamar yadda yake a cikin Alkur'ani, Annabi Musa alaihi salam ya ce da su inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umartar ku ku je ku yanka saniya. Wannan sigar kawai, Allah yana umartar ku ku je ku yanka saniya, ta ishe su ya tasa su zabura su ansa kirar annabin Allah, wanda sun san cewa shine shugabansu, shine wanda ya kuɓutar da su daga azabar wulakanci, ya fitar da su daga Masar, ya tseratar da su daga azabar Fir'auna da mutanensa da rahamar Allah da kulawarsa. Shi ne wanda ya ba su ilimi, ya sanar da su abin da ba su sani ba. Kuma wannan ba ya ce ra'ayinsa ba ne, ya ce Allah ne ya umarce ku, ba ya ce ni nake umartar ku ba. Allah nan kuma bisa shiryarsa ne suke rayuwa a kai. Haka wannan kawai ya isa ya sa su yi. Amma wace irin ansa suka bayar? Ansa ce wacce ke kunshe da wauta da rashin ladabi da tuhuma ga annabinsu wanda yake mai karamci, cewa yana musu izgili, yana wasa da su, yana musu izgilanci. Ko da mutum ne wanda yake ba annabi ba, wanda ya san Allah, ya san girman Allah, ya san matsayin Allah, ba yadda za a yi riƙi sunan Allah ya yi izgilanci da shi, ba yadda za a yi saboda kawai ya yi wasa da hankalin wani ya yi wa Allah ƙarya. Ballantana kuma annabin Allah, ballantana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya zaɓo shi, nistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Mutumin da Allah ya zaɓo shi, ya yi magana da shi, ya ba shi saƙo, ya rubuta masa littafin attaura da hannunsa, a ce shi ne kuma zai yi izgili da sunan Allah. Ka san wannan ba za ta yiwu ba. Amma duk da haka sai suka buɗe baki suka ce a tattakhizuna huzwa, yanzu aka riƙe mu huzuwan, wato ababen izgili wanda za a riƙa izgili da su, ko kuma za ka riƙa izgili da mu. Kun ga ba su ce a tastahzi'u bina ba, sai suka ce a tattakhizuna huzuwan. Kun san a ka'idar larabci a tastahzi'u bina, za ka yi mana izgilanci, bai kai a tattakhizuna huzuwan ba. A tattakhizuna huzuwan wato ka mai da mu kawai mu ko da yaushe ma muka yi magana da kai izgili za ka yi da mu, ka mai da mu kawai abin izgili ne mu. Amma a tastahzi'u bina ko da sau ɗaya izgilin da su za su faɗi haka. Amma sai ba su ce a tastahzi'u bina ba, wanda zai nuna wataƙila a lokacin kawai suke tuhumar ya izgili da su, ba suna nufin komai ma izgili yake musu ba. Sai suka yi amfani da jumlar da take nuna kawai sun mai da Annabi Musa alaihi salam duk sanda wata magana ta su kawai yana musu izgili ne, yana tsokanar su. A tattakhizuna huzwan, yanzu ka riƙe mu ababen izgili, mu zo mu yi maka maganar an yi kisa An yi kisan kai, ana neman jinin wanda aka kashe, ana neman raba rigima da gaddama, kuma ka zo ka ce mana a yanka saniya? Ba mu ga alaƙar yanka saniya da mu abin da muka zo nema a wajenka ba. Ya kamata su ɗau maganarsa da gaske, ba ƙaramar magana suka zo da ita ba. Kun zo maganar kisa ne, an yi kisa, ɓangarori biyu masu rikici sun zo, wataƙila ma kowanne ya zo da makamin shi a jikinsa, yana huci, yana neman a ba shi dama ya ɗau fansa. A irin wannan yanayi zai yi wahala, ko iri na irinka, ba annabin Allah ba, wasu su zo wujiga-wujiga haka suna huci, suna neman su yi rikici a tsakaninsu a kan maganar kisa, kai kuma ka mai da abin wasa, zai wahala. To amma saboda rashin ladabi na Yahudu, na Banu Isra'ila, sai suke tuhumar Annabi Musa alaihissalam cewa wasa yake yi a cikin wannan lamari, izgili yake musu, wanda ya kamata kar su yi wannan. Kuma ku lura cewa musu yayi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, ba cewa yayi ba inni amurukum an tazbahu baqara, ba kawai ce musu yayi ba ku je ku yanka saniya, cewa yayi Allah yana umartar ku, ya jingina wannan umarnin zuwa gawa, zuwa ga Allah. Baiwa yayi wa Allah ƙarya, yayi wasa da sunan Allah cikin abin da yake na gaske ba na gangan ba, cikin abu mai girma irin wannan. To amma saboda ba su san darajar annabinsu ba, don haka su suna ganin zai iya yi wa Allah ƙarya, ya faɗi abin da ba Allah ne ya ce ya faɗa ba. Saboda haka nan take suka jefe shi da izgilanci. To shi yasa Annabi Musa alaihi salam sai ya maida musu martani cikin ladabi, cikin ladabi, duk da cewa ga irin mummunar maganar da suka gaya masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yarhamullahu Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabar. Lokacin da aka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi fiye da haka yayi haƙuri. Ka duba, kun zo min da magana da gaske, ni kuma na gaya muku abin da Allah ya yi min wahayi in gaya muku, amma sai ku juyar abin, sai ku juyar da magana ta koma tuhuma da bakar magana cewa ina izgili, wanda izgili a cikin irin wannan lamari aiki ne na jahili, aiki ne na wawa, aiki ne na marar hankali, ba aiki ne na mai hankali ba, ballantana ya zama aiki na annabin Allah. Ce a'udhu billahi an akuna minal jahili, a'udhu billahi, Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ni in zamo cikin wawaye masu wauta. Wannan ansar kadai ta isa ta sa Banu Isra'ila a lokacin su nutsu, hankalinsu ya dawo jikinsu, su fahimci ladabin da Annabi Musa alaihi salam yake so su koya, su gane cewa maganar da suka yi wauta ce, rashin hankali ne, shi ba zai zamo irinsu marasa hankali ba. Amma ya faɗi maganar a cikin wani yanayi ko a cikin wata siga da bai fito ƙarara ya ce ku wawaye ba ne, ku jahilai ba ne. Inda suka taɓa Allah kai tsaye ya ce da su ku jahilai ne, amma nan shi suka taɓa. In ka kula lokacin da Allah ta'ala yake cewa wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa'ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Saboda a nan Allah ta'ala suka tabo, suna neman a yi wa Allah kishiya, a yi wa Allah shariki, a bauta ma wani ba Allah ba. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wasu suka gani suna bautar gunki suka ce Musa mu ma a samu mana gunkin da za mu bautawa irin yadda waɗannan suke da abin bauta. Yace innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne da ba ku rabu da jahilci ba. Kai tsaye musu wannan martanin mai tsauri, amma da yake shi suka jifa da izgilanci, Sai ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahili. A ciki akwai nuni da shagube ga cewa abin da suke yi wauta ne, jahilci ne. Bai yiwa ga annabin Allah ya ƙarya, bai yiwa ga annabin Allah ya jinginawa Allah abin da bai faɗa ba, bai yiwa ga annabin Allah mutum ya zo masa da gaske shi kuma ya mai da gasken nan ya mai da shi izgili, ya mai da shi wasa. Bai yiwa sai mutumin da yake jahili da bai san darajar annabin Allah ba. Atattakhiduna huzuan qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ina neman Allah ya tsare ni da in kasance daga cikin masu jahilci. Wanda yake nuna maka wanda duk zai yi izgili da wani, izgili shine ka wulaƙanta mutum cikin wasa, a wasan dare, amma za ka ci masa mutunci, shine ake kira al-istihza. Shine al-istihza, kana nuna abin wasa ne amma kuma cin mutunci kake yi da wulaƙanta mutum. To a nan yana nuna mana cewa duk wanda zai yi wa mutum haka ya ci mutuncinsa a cikin wasa amma yana cin mutuncinsa da wulaƙanta shi da rena shi, aiki ne na jahilai, aiki ne na jahilai, ba aiki ne na masu hankali ba. Aljahlu in zai iya zama aljahlu ziddul ilm, aiki ne na wanda ba su da ilimi, ba su san matsayinsu ba, ba su san matsayin Allah ba, ba su san haƙƙin ɗan uwansu ba. Zai iya zama aljahlu diddul hilm, aiki ne na marasa hankali wanda suke wawaye, wanda ba su da nutsuwa. Wannan zai nuna maka wato karɓa umarnin Allah da aiki da shi, shi zai tsare zukata daga karkacewa da zamewa da yi wa Allah ta manzanninsa rashin kunya. Da zarar mutum ya saki umarnin Allah da na manzansa, to komai ma ka saurara zai iya yi maka, komai zai iya faɗa. Umarni ne Allah ya ba su, da sun karɓi umarnin Allah wannan magana ba za ta fito daga bakinsu ba. Da sun ji sun bi, sun karɓi cewa annabi ne ya faɗi wannan magana, da haka mun ji mun bi, to ba za ka samu wannan tare da su ba. Amma yayin da suke neman su yi wa umarnin Allah da manzansa tutsu, wannan ta ja su ga su yi wa annabin Allah rashin kunya, shi masa rashin mutunci. Wanda wannan shi zai baka haske ka gane cewa babu abin da zai magance dukkan wani rashin kunya da ake wa annabawan Allah a kowane lokaci, a kowane zamani, sai komawa ga bin tafarkin Allah da manzansa. Sai komawa ga bin tafarkin Allah da manzansa. In dai za a saki sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa, to za a iya sakin baki akan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za a saki baki akan Allah, za a faɗa masa maganar da aka ga dama. Wannan ta sa muka ce dole ne sai an gano bakin zaren. Duk sanda za a ai ruwa baya tsami banza. So abin nan da Yahudawa suka gaya wa Annabi Musa cewa yana izgili, wanda kuma mun ga menene ya haifar da wannan rashin bin umarnin Allah da manzansa. To duk wata tafiyar da babu bin umarnin Allah da riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin girman Allah, to wallahi sai kaga wannan a ciki. Allah ya faɗi Yahudawa ba su ɗauki Allah komai ba, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba sa girmama Allah. Sai Allah ya yi halitta ya gaji ya huta, ya gaji ya huta. To duk wanda zai taɓa zatin Ubangiji ta'ala, to zai iya zaɓa zaɗin kowane irin annabi ne. Inda zai taɓa zatin Allah ta'ala, dan Allah ta'ala shine sama da kowa, shine sama da komai, shine asali. Annabawan Allah sun samu girmansu da ɗaukakarsu da darajarsu saboda biyayya da suke wa Allah, saboda tsayawa akan iyakokinsa. To in har za a taɓa zatinsa, to za a taɓa zatin annabawan Allah. Ai tun watanni da suka wuce Ake ta waƙoƙi ana zagin Allah, ana ce ma wani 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 wanda kai baka yadda a ce masa ma babanka ba, amma an ce baban Allah ne. Kai yanzu da kake bin sunna ba za ka yadda a ce shine babanka ba, amma an ce baban Allah ne. An ce shi ma lam yalid wa lam yulad. To ba masu waccan maganar ne suka gangaro suka taɓa zatin manzon Allah ba? To inda za a taɓa zatin Allah, a ci mutuncin Allah, a yi wa Allah izgilanci, to kowa ma za a iya yi masa. In har za a ba wani tarbiya ko khalwa a ce zai zama Allah ko zai ga Allah ko zai zama Allah, to wanda ya zama Allah, ai Allah fa'alu lima yuridu ne. To in har an ba shi damar ya iya zama Allah, ya za a taka masa birki a ce kai yayi wata magana da ya ga yana so ya yi? An ba shi wannan lasisin. So a ɗauko abin daga tushe, a gane abin kuma ba wai daga yanzu aka fara shi ba. Don wasu ban sani ba, ba su sani ba ne, ko ƙarancin shekaru ne, ko ƙarancin leke-leke ne, ko a'a rufe ido aka yi. Abin nan da ake magana, abin nan da ake magana tun wajen 1930s ake yin sa, tun shigowar zuwa wannan shehin zuwa wannan ƙasa ake wannan magana. Ku je ku duba littafin Dr. Ɗahir Mai Gari, thesis ne na masters da ya rubuta a nan Jami'ar Bayero. Ku je ku karanta ku gani. So ba magana ce tsohuwa ba fa. Dr. Ali Abubakar, Allah ya ji kansa da rahama, mutumin Zaria ne, shine farkon ɗan Najeriya da ya fara yin PhD a harshen Larabci a ƙasar waje. Ya rubuta littafinsa a Thaqafatul Arabiyya fi Najeriya tun a cikin abin 1970s, a cikin shekarar saba'inai ya yi littafin. Ka je ka duba a ciki, za ka ga inda ya yi maganar ɗariƙu da amfaninsu. Sai yake cewa to amma akwai wasu shehinai da muƙaddamai waɗanda suke jan mutane suna cewa za su nuna musu Allah. Wani a 1970s, a lokacin wani izala wani abu na duk bata fito ba. Lokacin Malam Abubakar Gumi shi kadai ne yana dan ta da abin nan ana ta buga da shi. A lokacin shi ba izala yake ba, ba izala yake ba, dan ba ma izalar. Ya rubuta cewa suna samun mutum ya ba da kuɗi a ce za a nuna masa Allah. Ya ce za a sa shi a ɗaki a bashi ba ci ba ci ba sha, a ba shi wurdai ya yi ta yi, ya yi ta yi. Ƙarshe an ga ya jigata ya wahala, ya ce sai a ɗauko tocilan a sa mata sababbin batira. Na fi tsammanin mai batir uku ɗin nan ce irin ta da za ta haske. Shi dai bai ce batir uku ba, amma ya ce a sa mata sababbin batira. Sai a dallo maka ita, kana cikin ɗaki ka jigata kwana uku ba ci ba sha, hankalinka ya fara fita. Sai a dallo wa mutum ita a ce mai ka gani? To in ya ce na ga haske, na ga cocilan, sai a ce da sauranka, sai a kuma danna shi. Wahala in ta yi wahala aka ce mai ka gani, sai ya ce na ga Allah, na gan shi. Nan da na a fito da shi a rungume shi a ce to ya yi wusuli, a ce ya yi wusuli. Saka wani daga nan yake haukacewa. Yanzu ne aka samu sauƙin irin waɗannan mahaukatan wanda daga tarbiyya suka haukace, yanzu an samu sauƙinsu. Amma da ai suna nan suna yawo da kaya duku-duku da carbi a wuya suna ta zikiri, wanda ta nan suka zama mahaukata. Zuwan sunna ne kai ya waye, aka fahimci cewa aikin banza ne, aka daina.
A lokacin da ya rubuta wannan maganar, manyanmu suna gaya mana cewa yunkuri aka yi a nan a Kano a kashe shi ma, wai ya tona asiri, sai barin garin ya yi. Wasu manya a nan Kano da ba zan faɗi suna ba, sai barin garin ya yi. Mutumin Zariya ne, littafin yana nan, ku je kasuwar Kurmi za ku ga maganar. Ashe ba yanzu aka fara ba fa. So mu abin da muke cewa a koma ga tushe, a watsar da wannan tarkacen, kuma kowane ne ya zo da irin wannan tarkacen a watsar da shi, a dawo kan umarnin Allah da manzansa. Nan ne za a girmama Allah, za a girmama manzan Allah, za a girmama umarnin Allah, za a girmama umarnin manzan Allah. Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa dangane da fadar Allah, a'udhu billahi, fadar Annabi Musa, a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ya ce saboda mai hankali mai son ya sani idan ya zo yayi tambaya, maimakon a bashi ansa aka riƙa izgili da shi, ya ce wannan aikin jahilci ne. Don haka Annabi Musa alaihi salam ya nemi tsari daga Allah ta'ala daga wannan aikin, saboda babu sifa ta jahilci tattare da annabawa, don jahilci kishiyar ilimi ne. Haka ya nemi tsari daga jahilci kamar yadda su suka yi jahilci yayin da suka ce a tattakhiduna huzwan, wanda yake ba su labarin abin da Allah ya ce masa, ya gaya masa, ya ce wa zahiru hadha alqawli yadullu ala fasadin fil i'tiqad, fasad i'tiqadin mimman qalahu. Yace zahirin wannan magana tana nuna mutumin da ya faɗi wannan magana ga annabin Allah aqidarsa ba ta da kyau. Wala yasihu al-imanu mimman yaqulu li nabiyyin qad zaharat mu'jizatuhu wa qala inna Allah ya'murukum bi kaza atattakhiduna huzwan. Imanin mutumin da zai gaya ma wani annabi, annabin da mu'jizarsa ta bayyana, kuma ya ce masa Allah ya umarce ka da kaza, ya ce da shi a tattakhizuna huzwan, za ka yi izgili da mu, ya ce imanin wannan ba zai inganta ba. Wannan maganar da Qurtubi yake faɗa gabaninsa Ibnu Atiya ne ya faɗe ta, mai al-Muharrar al-Wajiz, tafsir al-Muharrar al-Wajiz na Ibnu Atiya al-Andalusi, shi ya faɗi wannan. Yace walau qala dhalika al-yawma ahadun an ba'd aqwali an-nabi sallallahu alaihi wasallam la wajaba takfiruhu. Da yau wani za a gaya masa wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan maganar izgili ce ko Annabi izgili yake yi, Qurtubi ya ce wanda ya wajaba a kafirta shi. Wasu daga cikin malamai suka ce saboda wato rashin hankalin su waɗannan ne, su waɗannan Banu Isra'ila, da jafa'insu da saɓansu ga Allah suka faɗa masa irin wannan magana, kamar yadda wani ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon ganimar Hunain, wani ya tashi ya faɗi cewa inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Wannan rabon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ba a yi shi dan Allah ba. Shine a lokacin aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da wani ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan Annabi Musa, an masa cin fuskar da tafi wannan amma ya haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo, wani ya tashi ya ce i'dil ya Muhammad, ya adalci. To wannan yana nuna maka jahilci ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai munin gaske. Kuma jahilci idan mutum yana tattare da shi, yana tattare da abin da zai ɓata masa addininsa. Yayin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu wannan magana, inni a'udhu billahi an akuna minal jahilin, wannan kadai ya isa ya sa su tashi da gaggawa su je su nemi kowace irin saniya ce su yanka, su zama masu da'a ga umarnin Allah, masu zartar da umarnin manzansa. Sai dai ɗabi'a ta ainihin daƙirewa da daƙilewa da ƙoƙarin yadda za a take wani umarni na annabi ko na Allah ta'ala da Banu Isra'ila suke da ita, sai yasa suka ci gaba da tambaya, suka ce qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, suka ce ka roƙa mana ubangijinka Yayi mana bayanin mahiya, wace saniya ce wannan, wace saniya ce wannan, ka roƙa mana ubangijinka. Wato ka je ka ƙasƙantar da kai gabansa, ka yi addu'a cikin girmamawa don ya yi maka bayani mu gane menene sifofin ita wannan saniyar da za mu yanka, saboda sun saba abinda suke gani tare da maguzawa masu bautar wasu gumaka ba Allah ba. Abinda za a yanka ma wannan gunki dole sai an masa wata sifa ta musamman, sai an ce da shi a samo abin da mai baƙin launi wanda yake ya shekara 3, mai kaza mai kaza, sai an kawo wasu sifofi an faɗa. Haka suka saba gani daga wasu maguzawa, sai suke zaton ita ma wannan saniyar umarnin a yanka kamar irin yadda waɗancan maguzawan suke yi ne. Da haka su ma suna son a yi musu bayanin wace saniya ce. Kuma wannan sigar mahiya tana nuna mana cewa har yanzu suna cikin shakka. Duk wannan magana da Annabi Musa alaihi salam ya ce musu a'udhu billahi na kuna minal jahilin, har yanzu bata shiga zuciyarsu ba, suna cikin shakka, suna ganin anya ba izgilin yake ba, to ga ya mana wacce ce. Ai bai faɗi wani abu cewa inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, Allah ya umarce ku a yanka saniya, me zai hana ko ta saniya su je su yanka? Amma saboda har yanzu a zuciyarsu suna ganin kamar dai ba da gaske yake ba, to ga ya mana wace saniya ce. Kuma ka duba sai suka ce ud'u lana rabbaka, ba wai rabbana ba, su ba su wani abu ne da ya shafe shi shi da ubangijinsa, su al'amarin bai dame su ba, za ka je can ya roƙi ubangijinsa. Ud'u lana rabbaka, inda rashin inda ladabi sai ud'u lana rabbana, amma wai rabbaka kamar yadda suka ce idhhab anta wa rabbuka. Shine abin da muke faɗa, duk wanda zai taɓa zatin Allah to zai yi wa annabin Allah rashin kunya. Saboda haka anan akwai ta'annuti da rashin da'a da kuma ƙoƙarin kwane-kwanen yadda za a zame su zame daga wannan umarni da ya ba su. Dan da sun je sun yanka kowace irin saniya, ai da ta ishe su. Maganar annabin Allah anan babu wani abu dunkulalle a ciki, saniya dai sanannen abu ne, dabba ce sananniya, kowa an aka ce saniya ya san saniya. Kuma tun da aka ce ku je ku yanka saniya, ana nuna musu cewa kowace saniya suka yanka ta yi, amma sai suka tsananta, sai Allah ta'ala ya tsananta musu, kamar da Ibn Abbas da wasu daga cikin tabi'ai suka faɗa. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika. Annabi Musa alayhi salam Allah ya gaya masa to tunda dai sun nemi sai an tsananta, to saniyar da ake so lalle yana cewa ita wata saniya ce la faridun, ba tsohuwa bace, wala bikrun, ba kuma budurwa bace, awanun baina zalika, tsaka-tsakiya ce, ba tsohuwa ba ba budurwa ba. Wasu ce ita ce wacce ta yi haihuwa ɗaya ko haihuwa biyu a cikin shanu, ta zama ita ce mafi kyan shanu, wacce ta fi nishaɗi, ta fi kazar-kazar da karsashi a cikinsu. Saboda haka irin wannan ake so su yanka. Annabi Musa ya sake cewa faf'alu ma tu'marun, ku je ku yi abin da aka sa ku, ku yi abin da aka umarce ku. Aka jaddada musu wannan umarnin, aka ƙarfafa musu shi dan su bar wannan ta'annutin, amma sun bari ba su bari ba. Kaga wannan ya nuna kowace saniya in suka yanka ta yi. Inda a ce akwai wata saniyar da ba wannan ba, ba za a sake ce musu faf'alu ma tu'marun ba. Amma da aka faɗa musu wannan, ce to ku je kar ku ƙara tsanantawa, kar ku ƙara tsanantawa, amma ina ba su haƙura ba. Sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا
Sati mai zuwa insha Allah akwai taimakon Sautul Haq, saboda Ramadan kai ya ƙure ba tare da an abin nan ba. Akwai, kun sani ana sa karatuttukan nan a Ramadan, ya kamata a zage dantse da Allah a taimaka. Suka sake cewa ud'u lana rabbaka, qalu ud'u lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, yayi mana bayanin menene launin wannan, menene kalar wannan saniyar. Kala ya ce innahu yaqulu, lalle shi Allah yana cewa innaha baqaratun, lalle ita wata saniya ce safra, fatsi fatsi, faqi'un launuha, launinta tatacce ne, wato launin fatsi fatsi ne zalla, tasurrun nazirin, tana faranta wa masu kallon ta rai. Kaga wannan ta'annuti ne da tsanantawa. Ma launuha, menene kalarta, fara ce, baka ce, ko ya take? Annabi Musa ya ce da su innaha baqaratun, innahu yaqulu innaha baqaratun. Ku duba duk sanda zai ba su ansa zai jingina ansar zuwa ga Allah. Allah ya ce ita wannan saniyar da aka ce ku yanka, tunda yanzu sun ƙara tsanantawa sai Allah ya ƙara tsananta musu. Ce safra, mai fatsi, abin nan mai fatsi-fatsi ce, fatsi-fatsin ma mai tsanani, shi yasa aka ce faqi'un launuha, wato launin fatsi ne tsantsa, babu wata kala da ta ratsa wannan fatsin, babu wani sofanan wata kala a jikinta. Faqi'un launuha, wato launin ta tsantsa guda ɗaya ne, ba ta da wani launi a fatarta in ba launin wannan fatsi-fatsi ba mai tsananin fatsi. Tasurrun nazirina, kuma waɗanda suke kallanta za ta faranta musu rai saboda kyanta da ainihin ƙoshinta da kazar-kazar ɗinta. Wannan zai sa duka waɗanda suka san sha'anin shanu idan suka ganta za su yi farin ciki da irinta. Kun ga anan sai aka ƙara tsananta musu ta fuska guda uku. Aka ce da farko safra ce, wacce take mai ruwan ɗorawa ce. Sannan aka sake cewa faqi'un launuha, launin nata tsantsa ne guda ɗaya ne, wato kan samu ɗorawa wacce take da sofanan wani launi a jikinta. A tsantsa gaba ɗaya launin guda ɗaya gare ta, shine wannan abin nan. Kaga ta fuska ta biyu kenan. Sannan aka ce tasurrun nazirina, masu kallanta za ta faranta musu rai. Kaga ta fuska uku sun ƙara tsanantawa, Allah ya ƙara tsananta musu. Sai suka sake cewa qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Suka sake dawowa bayan sun je an gaya musu wannan. Yadda sigar abin yake zuwa zai nuna maka cewa in an gaya musu za su je su yi mitin su tattauna, sai a sake dawowa gurin Annabi Musa, wanda zai nuna maka cewa ƙoƙari ake yi a watsar da maganar. Kuma ka san bai hude da kuɗi a ce ku yanka saniya haka kawai. Saboda haka ana ƙoƙarin a ga an daƙile maganar, amma bagarar da ita, an bayar da ita, sai su sake dawowa. Ka dai roƙa mana ubangijinka. Kuma har yanzu ba su sake sigar maganarsu ba. Ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana, yayi mana bayanin mahiya, zai mana bayanin mahiya, mecece ita. Ku duba sigar tambayar farko da ta uku, siga ce iri ɗaya, mahiya mahiya. Tambaya akan mahiya ba ta da ma'ana a nan, sai dai ya nuna maka cewa izgili su ma suke yi. Mecece ita? Tambayar farko mecece ita, ba shekaru suka tambaya ba, amma annabi Musa alaihi salam ya ba su ansa dangane da shekaru. Innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika. Tambaya ta biyu sai suka tambayi launi, sai ya faɗa musu launi. Tambaya ta uku sai suka koma sigar farko, mahiya. Ai in dai aka ce saniya, ai an gama magana. In ka ce mahiya, kamar baka taɓa sanin saniya ba, baka taɓa ganin saniya ba.
An ce yanka saniya, amma kai baka san mecece saniya ba. Kana ga akwai ga wata dabba nan, ga saniya, ga doki, ga jaki, ga raƙumi, ga ƙananan dabbobi, ba haka iya bambance ciki wacce ce saniya ba. To a nan ne mahiya za ta zo, tambaya kan mahiya, amma ba kana tambayar launinta ko abin nan ɗinta ba. To amma Annabi Musa alaihi salam ya ba su ansa, saboda na farko abin da mai neman dabba yakan damu ya sani shekarunta, a cikin shekara nawa gare ta, tsohuwa ce, yarinya ce, matashiya ce a cikin dabbobi, wannan zai fara neman ya sani in zai sayi dabba. Na biyu kalarta, wace irin kala gare ta. Na uku kuma an taɓa amfani da ita ko ba a taɓa amfani da ita ba, sakan hance ko sabuwa ce. To wannan ita ce ɗabi'ar mai son ya san dabba. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam sai ya biyo da su cikin ansarsa bisa ga wannan tsarin, duk da cewa tambayar su akwai wato akwai wani kwane-kwane a ciki, akwai dungu a ciki. Sai suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, ka roƙa mana ubangijin kai mana bayanin mecece ita. Innal baqara tashabaha alaina, mu fa lalle shanu fa duk sun rikitar da mu, sun yi mana kama da juna. Faridun abin awanun baina zalika da safra faqi'un launa tasurrun nazirina, duk suna da yawa. To a cikin su wacce? Saboda mun kasa gane tashabaha alaina, sai aka ce kuma wa inna insha Allahu lamuhtaduna, mu in Allah ya so lalle masu shiryuwa ne, waɗanda za su yi abin da kasa su ne. Su da kansu sun fahimci cewa abin nasu ya kai inda ya kai, ya kai intaha, shi yasa suke neman su ɗan rarragewa abin kaushi, sai suka shigo da magana insha Allahu. Kuma ku fahimta akwai wani abin nan me ake cewa lauje cikin naɗi. Wannan insha Allah ɗin ba ta fi sabilillahi bace. Idan sun ƙi sai su ce maka me, Allah ne bai so ba, da ya so da mun yi, shi yasa muka ce insha Allah. Da kai haƙuri, Allah ne bai abin nan ba. Ayi haƙuri, lokaci yayi, dole mu tsaya anan. Abinda muka yi daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.